بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu, ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, 11 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda yake daidai da 30 ga watan 1, miladiya shekara 2026. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mu malaminmu, ya sa aljanna ce makomarsa, da shi da dukkanin sauran malamai ahlus sunna da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma da muka rage, Allah ya kyautata namu ƙarshen, ya sa mu mutu muna musulmai, mu cika da kalmar shahada. Muna karatu a cikin wannan littafi da shi wannan babban malami ya wallafa, mai suna Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibi, wanda ya masa laƙabi da Annajatu fi ittiba'i as-salaf wad-dalalatu fi ittiba'i al-khalaf wal ghulu fi salihin. Idan kana neman tsira da rabauta, to ka bi tafarkin magabata na ƙwarai. In ko mutum ɓata yake nema, to ya bi tafarkin 'yan baya waɗanda ba sa riko da abin da magabata suka yi riko da shi na shiriya. Sa'annan kuma da irin wuce gona da iri da ake yi ta wajen yabo da gwada salihan bayi. Muna nukɗa ta 139 har yanzu. Nukɗan da malam ya kawo abubuwa guda biyu wanda ya ce akwai bambanci a tsakaninsu. Abin farko shine a lokacin da za ka yi bayani game da wani mawallafi ya rubuta littafi ko wata maƙala, ko kuma ya shiga cikin waɗanda suka rawaito shiriya na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a nan ana so a faɗi kyawawansa da munanansa. Ɓangaren farko. Amma ɓangare na biyu, idan kuma wani mai kira zuwa ga tafarkin addinin musulunci ne sai ya yi kuskure, kuma kuskuren nan ya yi shi a fili, ya zamto cewa za a iya samun waɗanda za su bi shi akan kuskuren sakamakon sun kyauta mai zato, to a nan gurin gyaran kuskuren ake yi ba tare da an zo an ambaci kyawawansa ba. Idan lokacin gyaran kuskure da wani malami ya daga cikin malamai, yanda za a mu'amalance shi ya sha bamban da a lokacin da littafi ya rubuta ko kuma ya samu kansa cikin masu rawaito shiriya daga cikin shiriyan addinin musulunci a matsayin ko rawi wanda ya rawaito wani abu na maganan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin mu ci gaba, akwai wani bawan Allah wanda ya ce da Allah yana buƙatar ‘yan uwa su sa shi addu'a, ba shi kaɗai ba, su sa yankinsu, wani local government ne a Kano State, cewa matsalar nan na kashe-kashe ya fara yawa. Akwai wani ɗan kasuwa wanda sama da shekara 20 an san shi a garin, mutum ne mai amana. To, an samu wani lokaci da ɓarayi suka zo gidansa, ya yi sa'a ya samu galaba akan ɗaya.
To ana tunanin ko hala su suke cike da shi, sai ya zamto cewa sun far masa a shago, sun fito da shi, sun kashe shi. To na farko dai suna so a sa shi addu'a, Allah ta'ala ya sa ya yi kyakkyawan tafiya. Waɗannan masu ɓarna kuma, Ubangiji Allah ta'ala, in har shugabanni ba za su iya taka musu birki ba, to Allah ta'ala ya shigo cikin lamarin. Allah ya kawo ɗauki wa bayinsa. Lallai shugabanni kam sun gaza. Kullum sai ka je an yi kisan kai. Haka tun daga sama har zuwa ƙasa duk sun gaza gaskiya. In an ce ka gaza, ba an ce ba ka yi ba ne. Akwai yiwuwar kana yi, amma kuma abin ya fi ƙarfinka. To wasunsu abin ya fi ƙarfinsu ne. Ba za ka samu shugaba na ƙwarai wanda zai so a dinga kashe masa al'umma ba, wanda za su zo su shiga layi su dangwala masa ƙuri'a don ya maimaita wannan jin daɗin da yake yi. Har ruwan sha sai an saya masa, abinci shi da iyalansa sai an saya musu, in zai tafiya a ɗau nauyin tafiyansa. Shi ya san wannan abun abu ne da kowa in ya samu zai so. To mutanen da suke shiga rana su shiga layi su dangwala masa, in dai mutumin ko shugaban mai adalci ne, ba zai bari a ta kashe su ba. Amma in ko ba mai adalci ba ne, da Allah ma hala a cikin kashe sun akwai riba da yake samu, to wannan kaga sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka da wanda suka gaza a cikinsu da wanda da gangan suke bari ake kashe mu, mu dai Allah shine baya gazawa. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da zai fi ƙarfin Allah a sama ko a ƙasa. To muna neman kariya da tsaro daga Allah wanda ba abin da ya fi ƙarfinsa, bal shine ma ya fi ƙarfin komai. Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Za a kanan nan kisan da aka yi ta yi a kwanan nan suna da yawa. To ba Kano ba, duk kowace jiha da ƙaramar hukuma da ƙauye da ake samun irin waɗannan matsala, muna tawassuli sunan Allah kyawawa da siffofinsa ɗaukaka. Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinsu, Allah ya kai musu tsaro. Hakan nan ba za mu gushe ba, man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya muku abun alkhairi ku saka masa. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, idan ba ku samu abun da za ku iya saka mai da shi ba, fad'u lahu, ku yi ta masa addu'a, hatta taro annakum qad kafa'tumuhu, har sai a jikinku kun ji cewa lalle fa kun saka masa. Akwai wani bawan Allah wanda ba wai ya saba ƙoƙari ba, tuntunin ma yana yi, kuma yanzu ya ci gaba. Malam Abdul Malik yake ban labari cewa masallacin da Malam ya fara ginawa na wajen Wiki Oil ɗin nan, ya ce zai ƙarasa tun daga block ɗin farko wanda za a ƙara yanzu har zuwa lokacin da za a shiga a fara sallah. Zai ƙarasa, bal ba iya wannan ba ma, yanda dai shi yake ban labari, ya ce zai yi makaranta ma a wajen, kuma zai gina gidan limami, wanda kaga ba ƙaramin aiki ba ne, ba kuma kowa yake irin wannan aikin ba. Ya ce kuma idan ya yi, mafi daɗin lamarin ma shine ya sanya aikin ya zamanto waƙafi ma malam, saboda daman shi ya fara. Ya ce shi ya fara, yana so duk ladan ya tafi wajen malam. Kaga wannan ba mutumin da zaka zo ka ɓoye sunansa ko ka ƙi masa addu'a ba ne. Allah ya saka mai da alkhairi. Shine Sanata Shehu Buba, Allah ya saka mai da alkhairi. Ba wannan shine mafari ba, filin idinmu da Allah ya ba mu nan ma ya ce zai kewaye shi baki ɗaya. Kaga ayyuka ne wanda muke tsammani da kyakkyawan zato cewa don Allah yake yi. Dalili kuma shine gashi wanda ya asasa gurin baya raye, amma kuma ya ci gaba da hidimta ma wajen. Nawa ne wanda suka yi ta ƙoƙarin hidima a lokacin da yake da rai, amma yanzu ko motsinsu baka ji. Suna nan da yawa. Amma shi ya san baya raye, amma kuma ya ci gaba da taimakawa da'awar. Wannan ke nuna cewa insha Allah ta'ala don Allah yake. Muna roƙo Allah ya karɓa masa. Allah ya ƙara masa cikin buɗinsa.
ya ba shi tsaro da kariya cikin mutuncinsa da lafiyarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan ayyuka ya karɓa ya sa mai a mizaninsa. Kuma wannan farin ciki muna roƙo ya kai ma shi wanda ya assasa wannan aiki. Allah ya saka mai da alkhairi. To mun tsaya a karatunmu a cikin wannan littafi kamar yadda na faɗi a nukɗa ta 139, nukɗan da take magana bambanci tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda wasu suke cakuɗa su. Mutumin da ya ce zai rawaito wata magana daga cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole ka duba kyawawansa da munanansa, domin babu mutum ɗaya a duniya wanda zallan kyawawa kawai yake da su in ba annabawan Allah ba. Dole sai ka samu yana da salbiyat ɗinsa. To sai ka duba ta ina ne ya gaza, ta ina ne kuma ya kai a wannan bigire. Amma a fagen da mutum zai zo ya buɗe baki ya yi katobara a cikin addini, to a wannan fage baka waiwayen zuwa ga hasanat ɗinsa, a'a, kai martanin kuskurensa da ya yi, wanda hala yana da mabiyan da za su ɗauri su bi shi. Yanzu kamar wata magana wacce wani daga cikin da'iya a ƙasan nan ya yi, yake nuna cewa wai ya nuna ma Malam Albani cewa a irin mafhum ɗin maganarsa, kamar Malam Albani bai isa ya canza al'umma ba, bai isa ya canza mutane ba, saboda shekarunsa sun kasa, iliminsa ya kasa. Malam Albani bai isa ya canza mutane da al'umma ba. Kaga wannan maganar ba karamar magana ba ce. Yanzu kenan akwai wasu shekaru da Allah subhanahu wata'ala ya sa su ga wanda zai yi gyara ko ya sauya al'umma da sai ya kai waɗannan shekarun kafin ya sauya al'umma. Akwai su? Wasu annabawan ma sun yi magana tun suna zanin goyo suka yi magana, kuma kenan Allah ya zaɓe su. Wasu bayin Allah kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun sauya al'umma da ƙarancin shekarunsu. Ba dalili ba ne ka zo ka ce wai wane ba zai iya sauya al'umma ba saboda wai karatunsa bai kai ba. Ban yi tsammanin mutum mai adalci a ƙasar nan zai kalli kamar Malam Muhammad Awwal Albani ya ce masa wai karatunsa bai kai ba. Ko mutumin nan ko da farfesa ne, sai dai kawai in babin son zuciya da rashin adalci, kuma bai kawo gyaran ba ne. Yau inda ba don Allah subhanahu wata'ala yakan tada irin waɗannan jagororin a irin waɗannan jihohi da ake da maɓarnata miyagu ba, kai irin yadda Zariya za ta kasance, ai ba da yanzu haka take ba. Al-Albani ya kawo canji, ya sauya al'umma. Akwai abubuwan da da yawa wanda karantarwarsa ne ya zamto mutane suka ɗauru a kayi. Kamar yadda Allah ta'ala ya kawo mana wannan babban malami wannan jiha tamu, da ba don irin Allah ya kawo shi irin wannan jihar ba, allolin boge da suke jihar nan, ai da yanzu an maida jihar da ta fi Kaulaha wa Allah na tuba. Allolin boge da suke mutuwa, domin duk wanda kaga ya mutu Allahn boge ne, ba asalin Allah ba ne. Shi Allah baya mutuwa, hayyun ne la ya mutu. To Allah ya kawo wannan bawan Allah ya zo ya shayar da mutane madaran tauhidi da aqida. Aka wayi gari da wanda yake zuwa makaranta da wanda baya zuwa makaranta ya san bambancin hakkin Allah daga hakkin waninsa. In ka ce masa wa ake bautawa, zai ce ma Allah ne kadai. Amma da bautan ake yi, wani ma bai ma san ma menene ma bautan ba. Aka zo aka ce to kaza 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 su ne bauta, kaza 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 su waɗannan shirka ne, hayaniya ne, a basu. Amma wai wannan malami zai buɗi baki cewa irin su Malam Albani wai sun yi yaranta, shekarunsu bai kai ba, karatunsu bai kai ba. Kaga in ka zo martani yanzu irin wannan malamin da ya wannan maganan, sai ka ce za ka ɗauko wasu hasanat ɗinsa.
Wai yayi kaza yayi, a'a, ka masa martani kawai ka wuce. Yawa, ka masa martani ka wuce, domin Allah subhanahu wataala ya ciyar da addininsa da masu ƙarancin shekaru da masu yawancin shekaru. Kuma in ka bincika lokacin da yake wannan maganan, shekarun Malam Albanin bai gaza shekarun Annabi sallama lokacin da ya karɓi risala ba, inda ya zama manzo yana da shekara 40. Da kuma Malam Albani, kai ka san lokacin da ya fara da'awa ya kai, a lokacin da wannan mutumin yake maganan, kai ka san ya kai 40 ɗin. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, ya kai ƙarfinsa, ya kai shekaru 40. To irin wannan bigire idan ka zo masa martani, ba za ka ce babansa wane ba ne, ba za ka ce yana da kyawawa kaza kaza ba, a'a, wannan tsakaninsa da ubangijinsa. Amma kawai dai kamar sai kai martanin maganarsa. To shine yau malam yake cewa saboda adalci irin na malam, yasa wasu suna magana ne game da aƙidu da manhajin malam, amma ba su san su ba wallahi. Ba su san aƙidun malam ba, ba su san manhajinsa ba. Za ka fahimci malam ne idan ka shiga littafin da ya rubuta. Su sun ɗauka kawai malam ya tsani baya adalci ma ne ma duk ɗan bid'a ne. Shi yasa ga suna zagin sa, su bashi wasu sunaye munana. Bal ba haka aqidarsa take ba. Aqidarsa cike take da adalci ma dukkan bangarori guda biyu, wanda yake bin tafarkin sunna da wanda ma bai bin tafarkin sunna. To shi yasa karatun mu ne yau malam ya ce wa amma al-halatu al-ukhra, amma ɗaya halin, domin halin farko ya mana bayani akan malami ne na Ahlus sunna, mabiyin sunna, wanda aqidatan wa manhajan kuna tare, sai ya samu kuskure. Yace duk da haka za a yi gyaran kuskuren, a yi martanin kuskuren. To sai hali na biyu shine wahiya at-ta'rifu bi shakhsiyati al-mutatarrifi li'aqdi tarjamati Allah al-mutatarriba. Mutumin da kuma yanzu shi kun yi hannu riga da shi, ba tafarkin ka yake bi ba, sai ya samu kuskure. To malam ya ce ga yanda za a yi: wan nazari fi mu'allafatihi wa kutubihi, da kuma yin dubi zuwa ga littattafan da ya rubuta su da wallafe-wallafen da ya yi su. A lokacin da za ka yi mai martani ko raddi cikin littafin da ya rubuta ko wasu risalat ɗinsa, rasail ɗinsa, wa ma tahtawihi min maddatin ilmiya, da ma abin da littattafan nasu suka kunsa na abin da ya shafi ilimi. Fa innahu la yumna'u min at-ta'arrud ila mahasinihi wa mazaya kutubihi. Yace ta ɓangaren nan, tunda littafi ne shi ma kamar mai ruwaya ne, ya ce to a nan shi ma ba abin da zai hana a bijiro da kyawawan ayyukansa da halayensa da kuma abin da littattafansa suka kunsa ko ma suka bambanta da sauran wasu littattafai. A daidai gurbin da ya zamanto cewa littafi ya rubuta ko wata risala ya rubuta, to a nan gurin ba a hana ka bijiro da abubuwan da ya yi na ƙoƙari. In ka ɗau littafin, eh, wane ya yi ƙoƙari guri kaza, ba a hana ba. Wa bil muqabil, amma kuma ta ɗaya ɓangaren, yunzaru fi masawi'ihi wa akhta'ihi, ko kuma yunzaru fi masawi'ihi wal akhta'i wal aghlati allati waqa'a fiha, sai kuma ayi dubi zuwa ga munanan ayyukansa da kurakuransa da kuma cakuɗa ƙarya da gaskiya da yayi wanda ya samu kansa ciki, sai kuma a dube su ta wannan ɓangaren. Kenan fiska nawa za a kalla? Na biyu. Za a kalli inda ya dace da daidai, sai a yabe shi ta nan, sai kuma a kalli ta inda me yayi barna, su ma sai a cakale su. Kuma wannan ai bai saba ma madoran musulunci ba ko? Babban abin misali, shedan.
Shedan ya zo baitul mali yana ta sata, ya sata a karon farko, ya sata a karo na biyu, ya sata a karo na uku. Sai da Abi Hurairah, in ban manta bai, kama shi, yace to yau kan sai ka je gaban Annabi. Yace a'a, amun uzuri, in aka banni zan bada wata fa'ida wacce za ta amfani kowa har kai. Yace idan ka zo kwanciya, idan ka nufaci makwancinka, ka karanta Ayatul Kursiyu. In ka karanta Ayatul Kursiyu zaka samu tsari a wannan dare daga barin cutarwan shedani. Washi gari Abu Hurairah ya zo samu sallama, yake gaya masa, Annabi sallama ya ce masa sadaqaka wa huwa kadhub, ya maka gaskiya amma shi makarici ne. Fiska nawa kalla wajen? Fiska biyu. Fiska biyu. Ya maka gaskiya tare da cewar shi makarici ne. Inda ba adalci ake so ai ba, sai a ce shikenan kawai sai a yi shiru. Amma sai ya ce ya faɗi gaskiya tare da cewar shi makarici ne. To wannan adalci kenan ga duk wanda zai yi naƙadi ko kuma zai yi tarjama na wani malami da ya rubuta littafi ko wata risala. Malai ce amma kuma a lokaci guda za a kalli inda ya yi munana, ya yi kurakurai, ya haɗa sama da ƙasa, wanda sakamakon haka ya faɗa cikin kuskure. Fayyuzkaru ma lahu min haqqin liyuthbitahu, sai a ambaci inda yake da gaskiya don shi wanda yake tarjamansa ya tabbatar da gaskiyar tasa. Wa ma alaihi min batilin liyaruddahu, da kuma abinda ya faɗi wanda yake ba na gaskiya ba, na ƙarya, sai ya martanin wannan ɓangare. Wa dhalika ba'da fahmi ma'ani ma tadammanathu kutubuhu wa aqwaluhu. Amma hakan zai kasance ne bayan shi wanda zai masa warwara da naƙadi da kuma ta'arifin ya fahimci haƙiƙanin ma'anan abinda kutubuhu, littattafansa, wa aqwaluhu, da zantukan suka kunsa. Sai ka fahimce shi da kyau. Ina abu yana ƙara ba. Sai ka fahimce shi da kyau kafin ka masa martani. Kada baka saurari magana ba ka zo ka ce za ka yi martani wa mutum bayan ko baka san me ya faɗa ba. A wannan gurin kai ka san dole a samu rashin adalci. Haka in aka zo aka gaya maka magana, ka nemo maganar ka saurara daga farko zuwa ƙarshe. Kada a yanko wani ɓangare a baka, a'a, ka koma daga farko zuwa ƙarshe ka saurari maganar. Wannan shi zai baka dama a lokacin da za ka yi raddin maganan ka yi adalci a cikin raddin. Malam ya ce ka fahimci maganarsa ko abinda littafin da maganarsa suka ƙunsa bi amanatin, a hakan ma fa da amana. Malam ne fa ya rubuta wannan magana, ya ce da amana. Kaga an ce amana, kada ka rage masa, kada ka ƙara masa. Wa nazahatin, da kuma gujewa son zuciya, kada ka sa son zuciya. Wa sidqin, da gaskiya a cikin ranka, ka sa gaskiya cewa wannan abun kana bibiya ne, abin da ya bayyana maka na daidai zaka tabbatar da shi, na kuskure kuma zaka barar da shi. Wa insafin, da adalci. Duk wannan rubutun malami. Zalika li anna radda shay'i qabla fahmihi muhal. Malai ce saboda kamar ka'ida ce, a lokacin da kace wai za ka yi raddin abu, za ka mai da abu bayan kuma baka fahimce shi ba, to abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba, korarre ne a musulunci ka mai da abin da dama baka fahimce shi ba. To ya ma ka yadda ka mai da shi din bayan baka fahimta ba? Kama qala Shafi'i, kamar yadda Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake cewa wattajanni ala alhaqqi bi sababi albatili zulmun. Kai hawan kawara, kai rashin adalci, kai zalunci ma gaskiya sakamakon son zuciya, wannan zalunci ne. Bi ma'ana ga nan gaskiyar, amma sakamakon kana da saɓani da wanda ya faɗi gaskiyar, sai ka ce ƙarya ne, ya ce to wannan kai zalunci a wannan gurin.
Kuma akwai ayoyi a Qur'ani wanda suka tabbatar da haka. Duk saɓaninka da mutum, kada ka gagara yi masa adalci, kai mai adalci. Wa dhimna hadha al-manzur yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim, a bisa wannan mahanga, a bisa wannan matsala, Imamu Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa: falau kana kullu man akhta'a aw ghalita turika jumlatan wa uhdirat mahasinuhu la fasadat al-ulum was-sina'atu wal-hikamu wa ta'attalat ma'alimuha. Yake cewa da a ce kowane wanda yayi kuskure ko ya samu cakuɗewan al'amura, yayi kuskure ko abubuwa suka rikice masa, kawai za a ce a fita harkansa gabaki ɗaya, kawai abu a ƙyale shi, duk kyawawansa a sa ƙafa a shure su. Ya ce wallahi la fasadatul ulum, da ilimin mukan addini ma da an ɓata su, was sina'at, da sina'a na aikin ajjarh wa ta'dil, da kuma hikimomi na masu hikima, maganganu na zantuttuka na hikima. Saboda duk waɗannan an samu wasu mutanen da suna da kurakurai, amma kuma maganganunsu har yau ana amfani da su, har yau ana amfani da su. Yace to da cewa kawai da ai duk wanda ya kuskure shikenan kawai an fita harkansa, an bar ɗaukan maganarsa. Yace to da yawa daga cikin abubuwa da ya shafi ilimin muka na addini, to da kuwa an yi asaransu. Na kai su ƙasa ne ko? Malam yake cewa ba haka ya kamata ba. Yake cewa kuma in aka yi haka, wa ta'attalat ma'alimuha, to tafarki ko hanyar da za a bi a samu abubuwa ma da duk an lalata su. Haka ba zai yiwu ka hukunta mutum da cewa wannan mutumin mutumin banza ne kawai 100% an fita harkansa ba sakamakon wani kuskure da ya yi. A'a, duba kuskuren, a yi martanin kuskuren, daidansa kuma a bar daidansa a matsayin daidai. Falwajibu al-insafu. Malam ya ce to kaga kenan yanzu wajibi fa shine a samu adalci. Idan falwajibu fawajibul insafi, idan wajibin adalci shine qabulu ma ma'ahu min haqqin, a karɓi abin da ke tare da shi na gaskiya. Yau ko rasul jarima ne yanzu ya faɗi gaskiya, za mu ɗauka ai. Muka ɗauki na shedan ma, ballantana na wanda bai kai shi hatsari ba. Haka abin da ke tare da mutum wanda yake kun bambanta ta ɓangaren aƙida ma shine ka karɓi abin da yake na gaskiya nasa, wa tarku ma alaihi min batil, ka kuma bar abin da yake kansa na ƙarya, abin da yake na kuskure wanda ba daidai ba. Wa qad amara Allah ta'ala bil adli fil aqwali, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yayi umurni a ringa sanya adalci cikin zantuttuka, kama amara bil adli fil ahkami, kamar yadda ya umurni a sanya adalci cikin hukunci. Fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wa idza qultum fa'dilu, wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci, walau kana za qurba, kuma koda akan makusanci ne. Bi ma'ana idan za ku yi magana na ba da shaida, to ku faɗi shaidan adalci koda kuwa akan makusanci ne. Kada ka ce makusancinka ne ya yi laifi kuma ka ce bai yi ba, ɗanka ne ka ce bai yi ba, matarka ce, abokinka ne ka ce wa duba su yi ba. A'a, ka yi adalci, ka yi adalci. Suratul An'am. Wa fi qawlihi ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina lillahi, kunu qawwamina lillah, ku kasance masu tsayuwan daka, ku kasance kuna tsayuwa akan diddigen ku akan tafarkin Allah.
Shuhada bil qisti, kuma ku zamanto masu ba da shaida da adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada saɓani da kuke da shi da wani ya hana ku ala alla ta'dilu, saɓani da kuke da su da wasu mutane ya hana ku musu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, Allah ce ku yi adalci shi fi kusanci zuwa ga kare dokokin Allah, tsoron Allah. Wattaqullah, Allah ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle Allah masani ne kuma zai ba ku labari na abin da kuka aikata. Wallahi musulmi in ya kasance mai adalci, to zai ga samaran adalcin nan a wajen Allah ran gobe kiyama. Ka zamto mai adalci ko ga naka ne ko ga waninka. Suratul Ma'ida. Wa qawlihi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lallai Allah yana umurtan ku da kume da amanonin ajiya da aka baku zuwa ga ma'abutansu. Wa idza hakamtum bainan nasi, idan kuma za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, to ku yi hukunci da gaskiya, ku yi hukunci da adalci. Kada a sa son zuciya ko son rai ko bin bayan wani. Ba wani addini kamar addinin musulunci, babu shi. Suratul Nisa. Wal wajibu ala al muslim, mala ya ce wajibi kenan akan musulmi, al-ibtiadu an tashwihi al haqqi, ya nisanci bata gaskiya, wat tanfiri minhu, ya nisanci kore mutane daga gaskiya. In dai abun nan gaskiya ne, ko ba daga bakin ka ya fito ba, daga bakin waninka ne, ka tabbatar da gaskiya aka faɗa. Kada ka ce in wani ne ya faɗa kada ku ɗauki maganarsa. Ko gaskiya ne? A'a, in gaskiya ne ku ɗauka, in ba gaskiya ba ne ku bar masa abunsa. Bi anna aw bi an yataharra al-adla fi kulli sha'ni, mutum ya zamanto yana kirda don yin adalci a cikin dukkanin lamuransa da sha'aninsa. Li yakuna al-adlu khuluqan lah, saboda adalci a wayi gari ya zamanto ɗabi'arka. Duk yanda za a je a dawo a ce wani fa adali ne, wani fa mai adalci ne, saboda mai adalci ya zamanto ɗabi'arka. Wa wasfan la yanfaku an, ya zamanto wata sifa ce da baka iya rabuwa da ita, adalci. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, bi adalci domin Allah yana son masu adalci. Suratul Hujurat. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, lalle Allah yana umurni da ayi adalci da kuma kyautatawa. Duk abin da zaka yi kai adalci, duk abin da zaka yi ka sa kyautatawa a cikin. Suratul Nahl. Wa fil hadith, ya zo a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa innal muqsitina inda Allah, kaga masu adalci a wajen Allah, ala manabira min nurin, suna kan wasu mimbarori na haske, da aka kafa musu mimbari na haske. Mimbari irin wanda masu huɗuba suke hawa su yi huɗuba. To ran tashin kiyama za a kafa musu mimbari. Hikiman kawo mimbari don a nuna ma cewa suna sama kenan, an ɗaukaka matsayarsu ko kuma matsayinsu. An yaminin Rahman, kuma ma ba a ko'ina za a sa su ba, suna daman Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kaga wannan, a wannan hadisin kawai malamai wanda suke ahlus sunna ne suka yi fassara wanda ta saba ma asalin fassaran ƙwarai suna da yawa. Suka ce Allah ba za a siffanta Allah yana da dama ba. Bayan salama shi ya kira, shi ya faɗa. Ana so ka siffanta Allah da abin da Allah siffanta kansa da shi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi, domin Allah shi ya fi ka sanin kansa, Annabi sallama shi ya fi ka sanin waye Allah. Annabi kuma ba zai taɓa jingina ma Allah abin da bashi da shi ba. Saboda me? Akwai abubuwan da an jingina ma Allah Qur'ani, Allah ya kore su. Ko suka ce waladallahu, Allah ya aihu. Allah ya ce me? Wa innahum lakazibun. Allah ya ce ƙarya ne.
Kaga ya kore maka, ya kore. Yahuda suka ce yadullahi maghlula, ko hannayen Allah a naɗe suke a wuya. Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Su ne hannayensu hannayen 'yan dambe, kuma an tsine musu da abin da suka faɗa. Haka Allah ya kore ma kansa. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Ko ya kore ɗa, ya kore samu wani aldu. In aka jingina ma Allah, Allah baya jinkiri sai ya kore abun. To amma a nan gurin Allah subhanahu wataala bai kore ba a Qur'ani, bai kore ba a hadisi. Annabi sallama yake cewa an yaminir Rahman, suna daman Allah, wakilta yadaihi yaminun, kuma dukkan hannayen Allah dama ne. Yanzu sai ka ce ka siffanta Allah da mutum? Na? Dukkan hannayen Allah dama ne. Wa ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi kuma imani da haka, mun yadda da haka. Kuma ba tare da muna so mu sanya ya suke ba. Domin inda yana so mu sanya suke da yayi bayanin yadda suke. To mun tsaya inda annabi ya tsaya. Hannayen Allah subhanahu wataala dama ne. Alladhina, sai ya ce wakilta yadayhi yaminun, alladhina ya'diluna, sai ce su ne waɗanda mun da aka kafa musu mimbarorin nan, su ne waɗanda suke adalci fi hukmihim, a lokacin da suke hukunci. In aka kawo musu ƙara za su yi hukunci, suna yin adalci. Wa ahlihim, haka nan iyalansu, tsakanin matan suna adalci, tsakanin 'ya'yan suna adalci. Wa ma walu, da ma abin da suka jibanta na jagoranci. In aka ba su gwamna ko shugaban ƙasa, ba za su ce wane shi Ahlus sunna ne, ba za su masa kaza ba, ba ɗan bid'a da su yi. Muka yi mun ga rashin adalci. Mun ga rashin adalci. Ko mu hakan ma yafi mana. Wallahi hakan ma yafi mana. Da ka zo ka ba mu kana zagi mu, gwara ka riƙe abinka. Lokacin da za a je maka accountability, kai kaɗai za ka amsa abinka. Wannan hadisi yana nuna maka cewa lallai fa adalci fa yana fa da matsayi har filin kiyama. Domin za ka hau mimbari na haske a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha siyaq, a dai wannan siyaqi, yaqulu Ibnu Abul Izz al-Hanafi, Ibnu Abul Izz al-Hanafi yake cewa najidu kathiran min haula, ya ce da mukan samu da yawa daga cikin waɗannan mutane. Suwaye kenan? Ai alladhina yakhtalifuna ikhtilaf at-tadad, wanda suke saɓani saɓani na kishiyanta. Domin saɓani iri biyu ne, akwai ikhtilafu me? Ha? Akwai wanne wannan, akwai ikhtilafu tadad, akwai kuma ikhtilafu me? Na? Masail. To, amma dan akwai da ibara suke amfani da shi. Ikhtilafu tanawwu, ko ikhtilafi saɓani wanda nau'i ne, iri ne kawai. Wannan ya ce wannan ya zo da iri kaza, wannan ya zo da iri kaza, amma ba wai a ma'anan sun me suna kishiyantar juna ba. Kamar irin saɓani na malaman fikihu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Irin wannan saɓanin shi ba saɓani ne wanda ake jijiyan wuya a kai ba. Amma saɓanin da ake jijiyan wuya shine ikhtilafu tadad, shine a samu wannan diddu wannan ne, wannan kishiyan wannan ne. Misali da muke bayarwa kullum, kuma ba za mu bar bayar da misalin ba. Wannan ya ce ba za a roƙi kowa ba sai Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kuma ya ce a'a, Shehu wani ma ana roƙonsa kuma shi ma yana bayarwa. Kuma irin abin da mun san Allah ne kaɗai yake bayarwa. Kuma a aikace ma ya tabbatar da haka. Ka je ka ce shehu a bani lafiya, Bayan ka tafi, shi kuma shehun ya kwanta rashin lafiya. Ƙarshe ma kenan. Kaga kenan bayan da za a yi wanda bai iya kare kansa daga rashin lafiya bai kai baka lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zai yiwu ba. To irin saɓani, saɓanin da na asali ne, saɓani ne wanda yake kishiyantan juna. Malam ya ce qad yakunu al-qawl al-batil alladhi ma'a munazi'ihi fihi haqqun ma, fihi haqqun ma. Yace qad, da yawa ko kuma kakan iya samu, yakunu al-qawl al-batil, ka samu yashashshen magana, magana ta barna, magana ta ƙarya, alladhi ma'a munazi'ihi, wanda ke tare da abokin tattaunawanka, abokin saɓaninka, ka samu fihi haqqun ma, akwai wani ɓangare na gaskiya a cikin maganarsa. Ya zo yana so ya kare barnarsa, a cikin maganganunsa sai ya zama na zaka iya samu akwai wani ɓangare na gaskiya a ciki. Aw ma'ahu dalilun yaqtadi haqqan ma, ko kuma ya kawo dalili daga cikin dalilansa wanda wannan dalilin shi a tsagwaransa, shi kaɗansa, yana hukunta wata gaskiya wacce take tare da wannan dalili. To kada ka ce kawai don kun saba da shi aqida, duk ayoyin da zai kawo ko hadisan da ya kawo duka kawai baka yarda da su ba. Ba za ka yi haka ba, domin kai haka baka yi adalci ba. Malam ya ce akan samu da yawa idan aka samu abokin tattaunawansa wanda kuma saɓani ne na aƙida, saɓani ne wanda shi nasa baƙi ne, naka kuma fari ne, ya ce sai a samu akwai ɗan gaskiya a cikin maganarsa ta wani ɓangare. To amma duk da haka fa yaruddu al-haqqa ma al-batil, sai ya haɗa da ƙaryarsa da gaskiyan kawai duk sai ya shure su, ya ce duk ƙarya ne. Yace hatta yabqa hadha mubtilan fil ba'd, sai ya sa kafa ya rushe su ga baki ɗaya, har ma a ɗauka cewa abin da ya kawo ɗin ma duka ma ƙaryan ne, ba ma gaskiya a ciki. Wasu su ɗauki haka, kama kana al-awwalu mubtilan fil asli, kamar yadda shi na farkon mai ɓatawa ne, mai rusa abin da ke kai ne, ko kuma abin da yake na farkon shi daman ɓatacce ne. Na farkon shi ne aƙidar salamun ba daidai ba ne. To aƙidarsa tun da ɓatacce ne, sai kuma a ce duk abin da ya kawo shi ma ɓatacce ne. An yadda na farko haka ne, aƙidarsa mummuna ce, amma kuma to shi kenan duk abin da ya kawo kuma ya zama mummuna? A'a, sai a duba. An yadda shaidan ɗan wuta ne, ko ka ce insha Allah ko baka faɗa ba, shaidan ɗan wuta ne. To shi ke ka ce duk abin da shaidan zai faɗa babu alheri a ciki? Haka ba za ka faɗa haka ba, domin ka faɗa haka ka rusa abin da muka faɗa ɗazu. To shine malam sai ya ce kama nam wa hadha yajri kathiran li ahli sunnah. To ya ce kuma ga wannan matsalan da yawa ana samun ta a wajen mabiya sunna, malaman sunna. Ibnu Abdul Izz shi yake faɗi a cikin Aqidatu Tahawiyya, ya ce da yawa malaman sunna sukan faɗa wannan. Malamin sunna idan ya zo yana martani ma wani ɗan bid'a, to ba zai duba dalilansa ba, shin akwai na gaskiya? Ai in ba manta ba, shekaru kamar 20 baya an yi muƙabala da ɗan Rasul Jarima a nan gurin, daidai nan gurin, akan wasu matsaloli guda biyar. Shi da kansa ya sauka kan matsaloli guda huɗu. Ɗaya ne kawai ya ce shi zai yi tawakkufi sai ya je ya sake bincike. Kuma a cikin dalilan da ya kawo akwai dalilan da ya kawo malam ya ce haka ne, ko ba ka je ka ji muƙabala, ka koma ka je ka ji muƙabala. Ya ce haka ne, ya kawo Malam ya wafaka shi akan waɗannan. Sakamakon Allah ta'ala ya ba shi dama ya zai sauka akan abubuwa huɗu, guda biyar ne, wala duk huɗu sanda ya sauka. Duk huɗu sanda ya sauka. To ya ce ana samun wannan matsala da yawa a wajen Ahlus sunna. Yace wa amma ahlul bid'a aw wa amma ahlul bid'ah, amma kaga malaman bid'a kan fal amru fihim zahirun, wannan kan dama ƴan son zuciya ne, ka san su haka. Su duk abin da zaka faɗa daga za su Ibnu Taymiyan ku waye ɗin ku, su ba su da wannan adalcin. Wai ka ji wani ɗan bid'a ya fito ya wafaka ka kan wani abin da ka faɗa na gaskiya, sai dai in daman shi ma yana yin wannan abu, sai dai in yana yin wannan abu. Wa man ja'ala Allahu lahu hidayatan wa nuran, duk wanda Allah ya sanya masa shiriya da haske cikin zuciyarsa, ra'a min hadha ma yubayyinu lahu manfa'ata ma ja'a fil kitabi was sunnah. To idan sa ba zai rufe ba, idan dinan za su gane masa amfanin wannan magana tun daga cikin Alqur'ani da sunna, daga inda Allah subhanahu wataala ya wafaka abubuwa da yawa daga wajen waɗansu wanda ba mutanen ƙwarai ba. Za a yi ba misali Alqur'ani da sunna, mun kawo na sunna dai inda Annabi sallama ya wafaka maganar Iblis. To Alqur'ani fa, a kawo mana misali inda Allah ya wafaka wata magana wacce daga wajen wanda ba haka ba. Mun ji shiru. An yi sacin kuwa? Ana sacin? Na'am. Fir'auna. Da ya ga lokacin da ya halaka ta zo masa. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidina. To maganar ka ta zauna a nan gurin. Yake cewa yanzu kan na imani da abin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, sai Allah ya ce masa to sai yanzu. Kaga yanzu dai Allah ya tabbatar da imanin haka ne, amma dai a wajensa ba a karɓa ba. Tunda an ce masa sai yanzu, da imanin ba haka ba ne, da za a ce masa maganan ma ba haka take ba, amma maganan haka take, amma to sai yanzu da ka yi, kaga kayi latti kenan, mutum ya latti. Akwai wani ƙari? Na'am, alaikum salam. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idan munafikai sun zo jana sallama sukan ce kai lallai manzon Allah ne, kuma ai Allah bai ce ba haka ba ne. Sai ma ya karfa ce wallahu ya'lamu, Allah fa yana da masaniyan innaka la rasuluhu, kai din manzon sa ne, amma su dai sun faɗi ƙarya, ba su yi imanin ba. Eh tabbas dan manzo kai manzo ne, amma su imanin sun da suka faɗa fa ƙarya ne. Da lokacin da kafin, na'am, Malam Imran. Na? Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idahum, idan suka hau kan teku suka ga igiyar ruwa ya fara tangada su, sai su fara kiran Allah, su tsarkake masa bauta, su ce Allah kai kaɗai ne abin bauta. Amma yana tsiratar da su zuwa kan abin nan fa, sai su koma shirkar su. To kaga sun Allah ya yarda cewa suna tsarkake shi akan ruwa, Allah ya yarda suna tsarkake shi akan ruwa. Na'am. Inda zaka tambaye su waye ya saukar da ruwa daga sama, da su ce maka Allah ne. Haka ayin take aiko? Yawwa. Da ma duk wala in sa'altam wala in sa'altam duka Allah ya ce in ka tambaye su, in ka tambaye su za su ce maka Allah ne.
Da lokacin da matar, ko mu ce Bilkis, inda ya tabbata ko sunanta kenan, da aka zo aka mata leta, sai ta ba mu 'yan majalisanta wuƙa da nama cewa su ga me ya kamata a yi. Suka ce, a'a, ke ne fa, mu fa kawai umarni nake mana kawai, yawwa, umarni kawai da ake mana. Sai ta ce, to innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Kaga masu sarauta, masu mulkin nan, in fa suka kawo hari gari fa, kawai lalata gari suke yi. Wa ja'alu 'izzata ahliha adilla, sai su mai da manya su koma su ne kankanana. Allah ya ce wa kadhalika yaf'alun, kuma hakan suke yi. Sai ƙarfe magananta lokacin kaga bata ma musuluntan ba. Kaga yanzu an karfafi magananta in ya tabbata wannan din, domin akwai saɓani ta ɓangaren fassara. Wasu na ganin wannan maganan Allah ne subhanahu wataala. To lallai idan ko Allah ne, to kaga ya karfafi magananta cewa lallai fa masu mulki in fa suka zo waje fa, to fa sai a hankali. Dan masu mulkin da suna amfani da wata ƙazamiyar kalma ma, la tad'u hajaran ala hajarin, haka suke faɗa. Bi ma'ana kada ku bar wani mai rai akan ko kaza ce ku kashe ta, ko kaza ce kawai ku kashe ta. Har kisan wulakanci suke ma sarakuna in sun kama su, sai su kama su nade su a taburma, su ɗaure sama da ƙasa, sai ko a yi ta sa mutane su yi ta tsalle suna taka su har sai sun zama ruwa. Ya he mutum ya laushi ya faffashe. Kai, ana zalunci. To shine dai malam yake cewa idan da zaka nazarci Qur'ani da sunna Annabi sallama, zaka samu abin da ke gaskata wannan magana cewa ko da mutumin banza ne, idan ya zo da magana ta ƙwarai ta gaskiya, akan ɗauka. Yace zaka samu minan nahyi an hadha wa ashbahihi, an hana ka kin yin adalci da ma makamancinsa a cikin Alqur'ani da sunna. Wa in kanat alqulubu sahihatu tunkiru hadha, duk da cewa idan ka samu kyakkyawar zuciya wacce take tana cike da shiriya, ita ma ta san zalunci ba daidai ba ne. Da haka malam sai ce lakin nurun ala nurin, to sai zamanto cewa zuciyar ita daman ta san haka, kuma ga abun ya tabbata maka a Qur'an da hadisi, kaga ka hada haske akan haske, ka zama mai adalci. To shine malam ya ce wallahu inda Allah wal ilmu inda Allah ta'ala, amma dai cikakken sani da dai da dacewa a wajen Allah ne madaukakin sarki. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Karshen addu'an mu shine mu ce mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, ubangijin talikai. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Salatayyan Allah su tabbata ga annabinmu, annabin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da iyalansa da sahabbansa da ƴan uwansa musulmai ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Wa sallama tasliman, da kuma aminci wanda yake aminci. Intaha. Wannan kamar babin a nan dai malam ya ce ya zo ƙarshe. To mu ma intaha kenan. Da mu tsaya a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda kuma kai kuskure, Allah ta'ala ya mana gafara. Muna kan ƙara addu'a ma ɗan uwanmu Malam Yusuf Ismail, Allah ta'ala ya fito da shi. Abin zai baka mamaki, matuƙar mamaki, a ce wanda lokacin da malam yake dare shi yake kafa kyamara ya ɗauki karatukan malam a yaɗa, kusan da yawa daga cikin karatukan malam shi ya yaɗa su, amma yanzu yana tsare, amma an yi shiru. Kamata ya ce daga cikin lauyoyin da muke da su, su ba sai an ba su naira 1 ba, su fito da yaron nan, su tsaya su yi tsayewan daka sai bawan Allah ne ya fito. Masu kuɗi suke ganin cewa su masu kuɗi ne wanda suke tada da a wannan, kamata a ce su yi tsayewan daka sai sun ga yaron nan ya fito. Saboda yanzu kai kana cikin iyalanka, matarka, in kana da mahaifi ko mahaifiya suna nan, kana kallon su kuna jin daɗi. Shi kuma babansa kullum kuka, mahaifiyarsa haka. Kai kana nan cikin attaraf jin daɗi, shi kuma yana nan an riƙe shi kuma akan ƙarfafan abin da malamin ka ya tafi a kai, amma shi an bashi. Haka wanda muke tare da su ya kamata su ji tsoron Allah, ya kamata ku ji tsoron Allah.
Inda ku ne ko naku ne aka kama, ba za ku bar shi ya kai wannan lokacin ba. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Iya wanda suke tsaya kan lamarin nan, a cikinsu babu wanda yake da wani fawa ko ƙarfi da zai yi magana a ji. Wallahi ya kamata ku ji tsoron Allah. Da lauyoyin da suke ganin cewa suna tare da da'awan nan, da wanda Allah ya ba su duniya, wanda suke ganin suna tare da da'awan nan, ya kamata ku ji tsoron Allah. Bawan Allah nan kare ƙara kwana sati a wajen nan. Na kan kana ga hannu ne ko? Na. Alaikum salam. Eh. Eh. Ka je duba wani a cikin prison. Na? Eh. Eh. Eh, haka ne. Akwai wani bayan Allah suna ta wannan ƙoƙarin. Allah ya saka musu alkhairi. Abinci suna ƙoƙari, musamman ma wanda yake kai masa abinci. Da safe zai kai mai, sannan da rana zai kai masa. Kullun turan da aka kama shi nan har yau Allah ya bashi lafiya da zai ta wannan aikin. Muna roƙon Allah ya sa masa a mizanin sa na kyawawa. Amma dai masu kuɗin mu, lauyoyin mu, ku ji tsoron Allah. Inda yau malam yana da rai da daga sun fara fitowa kaza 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 kaza. Me yasa ba ma yin abu don Allah ne? Sai dan idan wani. Na mu gani idan har ya sake yin sati, to daman mu a wajen Allah muka dogara. Wannan kawai muna faɗi ne saboda kai wani irin rawa ka taka, ni wani irin rawa na taka a lokacin da 'yan bid'a suka yi kutun-kutun suka je suka sa aka rufe shi. Kai mabiyin sunna, me kai don a fito da shi? Me kai? Ko kuma kai ne kawai idan an kama ka shikenan an kama mutum wanda yake yaɗa karatu a majalisin? In ban da shi malam ɗin, akwai wanda ya kai shi amfani? Ba wanda ya kai shi amfani, saboda kai ka saurara ne ka ji, in kai aikin ba kai kaɗai ka samu lada. Shi kuma yaɗa ne, wanda bai zo nan ba ma zai gani ya aiki da shi. Ai aikinsa ya fi naka. To ya a ce wanda kai ka san aikinsa ya fi naka, kuma a ce wai an kama shi? Ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne ka samu har yau ina wanda bai taɓa zuwa kai mai ziyara ba, kuma yana zuwa nan. Ba abun mamaki ba ne. To in kafanka ba zai je ba, ka samu wani mana kamar ka masa aika shi ya je maka. Akwai shi wanda yake kai masa abincin nan, akwai iyayensa suna nan a gida. Me ka je kai ma iyayensa? Mutum nawa ne suka je suka yi tasliya ma iyayen, suka ce wannan jarabawa ce, ku yi haƙuri? Mutum nawa? Allah ya kamata mu ɗau darussa a lokacin da ake mutuwa ɗin nan. Ko a sa bindiga a harbe ka, ko a sa wuƙa a yanka ka, ko a baka guba ka ci, ko mota ta buge ka, ko kuma wuta ta ja ka. Hanyoyin suna da yawa. Ko kuma kana zaune kawai. Ba mun gani ba, wata baiwar Allah tana jawabi, tana godiya ma wani mai gidanta. Tana cikin bayanin, kafin ta fara bayanin ban san cewa mutuwanta ne a lokacin ba. Tana cikin bayanin ban san cewa za ta mutu ba. Sai da ko ta je ƙarshen bayanin ko ta kusan zuwa ƙarshe, kawai ga ta yanki jiki, kuma shikenan ta tafi. Kai baka san yaya za ka yi ba. To kafin ka mutu mana ka yi wani abu, ka yi wani hoɓɓasa mana. Don girman Allah, muna haɗa ku da Allah. Wannan laifin in ma ya yi bailable offense ne, ana ba da beli. Ana ba da beli, doka ta da ba da beli. Da haka kaga kamata ya ka tsaya ga me yasa ba a ba da belin ba. Ya kamata a ji tsoron Allah. Don girman Allah, muna haɗa ku da Allah, kada ku bari yaron nan ya sake sati a gidan nan. Don girman Allah. Muna yi ne fa da mu na cikin masallacin nan, ba ruwanmu da na waje, ba ruwanmu da wanda ba a gari yake ba, ba ruwanmu da shi. Shi ma ya je cire wutan gabansa. Mu ɗin nan mu ya kamata mu san me ya kamata mu yi.
Muna roƙon Allah ya fito mana da shi. Allah ta'ala ya fito mana da shi. Allah ya ba shi ƙarfin zuciya na cin wannan jarabawa. Allah ya ba mu iyayensa ƙarfin zuciya na jure wannan jarabawa. Kuma muna ƙara masa ƙarfin gwiwa a duk inda yake ci gaba da yaɗa da'awa. In Allah ya fito wansa, ya ci gaba da ragargazan abin da waɗannan 'yan biɗa suke yi, suka kafa na shirka da biɗa. Ya ci gaba, ba wani ba sassautawa. Yawa, kai kada a shiga hakkin wani, amma biɗa ba da a taɓa barin rusa ta ba. Kuma kowa ya zo da ita, ko shi waye, in dai ya zo da biɗa da shirka, wa billahi sai mu rusa ta in dai a nan majalisar ne, insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.